الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar 25 ga watan Zulkaida, watan 11, a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 13 ga watan uku shekara ta 1999, dan ci gaba da darasin littafin mai albarka Riyadus Salihin, kuma wannan shine darasi na uku. Idan ba a manta ba, babin da muke gana a kansa babin tsarkake niyya domin Allah. Duk abin da mutum zai yi ya kasance ya tsarkake niyya tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Nan muka faro, mun yi hadisai ɗaya har guda bakwai cikin wannan babi. Yau kuma za mu tashi zuwa ga hadisi na takwas. Haka ne ko? وعن أبي هريرة رضي الله عنه، وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم. هكذا يقول. أو رواية: ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. An karɓo wannan hadisi daga Abdurrahman ibn Sakhar, wato Abu Hurairah kenan. Abu Hurairah alkuniyarsa ce, amma Abdurrahman ibn Sakhar shine hakikanin sunansa bisa zance mafi inganci. Akwai maganganu masu tarin yawa wajen tantance hakikanin sunan Abu Hurairah, amma hakikanin sunansa bisa zance mafi inganci Abdurrahman ibn Sakhar. Shine jagorar marwaita hadisi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ya ruwaito hadisi 5,374, ko sama da haka ko ƙasa da haka, kamar yadda malamai suka yi saɓani wajen yawan hadisan da ya ji, tare da cewa ya musulunta a shekara ta bakwai bayan hijira, wato shekaru 3 kacal ya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda mutum ne mai naci da yawan tambaya da maita game da neman ilimi, har Ubangiji ta'ala ya bashi wannan baiwa da ya haddace hadisin annabi masu tarin yawa. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, annabi na ba da shaida a kansa. An gane ko? Wata rana manzon Allah na zo, sai Abu Hurairah ya zo, tare da shi akwai sahabbai. Sai ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: man as'adun nas bi shafa'atika yawmal qiyamah? Wane ne mafi rabautar mutane da dacewa da cetonka a gobe kiyama, ya manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce: dama na yi tsammanin ba wanda zai fara yi min wannan tambayar a duniya sai kai, saboda kwaɗayin da kake da shi game da ilimin hadisi. Sai ce: as'adun nas bi shafa'ati yawm al-qiyama man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace mafi dacewar mutane da cetona, ya kai Abu Huraira, shine dukkan mutumin da ya furta kalmar shahada kuma ya tsarkake niyya cikin duk abin da zai faɗa ko ya aiwatar domin Allah kaɗai. Wannan shine mafi dacewa da ceton manzon Allah a ranar tashin kiyama. Allah sa mu cikin su. Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce: inna Allah la yanzuru ila ajsadikum, lalle Allah ta'ala baya kallo zuwa ga gangan jikinku, wala ila suwarikum, baya kallo ya zuwa ga surar jikinku, irin siffar da ke kunshe da ku ta tsawo ko gajarta, fari ko mutum ya zama baki ko wankan tarwaɗa, duk wannan ba shi Allah ke kallo ba. Walakin yanzuru ila qulubikum, sanan dai kadai Allah yana yin duba ne zuwa ga zukatanku. Abin nufi, kyawun jikinku ba shi Allah ke kallo ba, don Ubangiji ta'ala kyan halitta baya burge shi, dan shi ne ya halitta. Me zai kalla ya burge shi a jikin kai dan adam? Yawan ayyukan mutane ba wannan Allah ke izina da shi ba. Abinda Allah ke izina da shi wajen ɗaukaka matsayin bawa ko kaskantar da matsayinsa shine abin da ya haɓaka a zuciyarsa na kyakkyawan niyya. Idan mutum yana da niyya ta gari, yana da ikhlasi, ba zai ce ba, ba zai aiwatar ba sai don Allah, to wannan sai ya ƙara mutum matsayi a wajen Allah. Idan mutum ya zanto babu ikhlasi, Ba yi dan Allah cikin abin da yake faɗa ko yake aiwatarwa, to wannan sai rage yawa mutum matsayi a wajen Allah. An gane ko? Duk dai wannan na ƙara nuna mana muhimmancin gyaran zuciya. Ɗan adam ya kyautata zuciyarsa, kullum ya jaddada niyya ta gari tsakaninsa da ubangijinsa. To da aka ce kallo, inna Allah la yanzuru ila ajsadikum, shi an-nazaru kallo ɗin nan nau'i biyu ne, ko kace iri biyu ne. Kallo na farko shine itla'ullahi subhanahu wa ta'ala ala jami'il makhluqat, yadda Allah ke leƙen dukkan halittansa. Wannan Allah na kallon kowa da kowa, mumuni da kafiri, da mai kyakkyawan niyya da mummuna, Allah na ganin kowa. Ba inda mutum zai face sai Allah ya san me yake ciki kuma yana ganin sa me yake ciki. An fahimta ko? To wannan ganin ba shine Allah ke korewa ba. A'a, kallo wanda ya ƙunshi rahama, kallo da yake ɗauke da jin kai zuwa ga wanda aka kalla din, irin wannan kallon Allah baya yin sa sai ga mutumin da ya kyautata niyyarsa. Ina ba da kun fahimta. Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu qala سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة ويقاتل حمية ويقاتل رياء، أي ذلك يكون في سبيل الله؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais. Yana cikin sahabbai masu falala, ya musulunta tun kafin hijira. Kabilan Ash'ar kabila ce daga cikin Larabawa mazauna Yaman. Da haka ya zo wajen manzo Allah ya musulunta tun kafin annabi ya hijira zuwa Makka. An yi hijira da shi zuwa ga Habasha. Da ya je can Habasha ya zauna, bai samu damar zuwa Madina ba sai a shekara ta 7 bayan yaƙin Khaibar, lokacin da Ja'far bin Abi Talib ya taho da gungun sahabban da ke tare da shi daga can. A wannan lokacin Abu Musa ya samu zuwa Madina. Abu Musa Ash'ari na cikin sahabbai masu falala, Allah ya ba shi daɗin murya, har annabi ke cewa da shi laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. An baka sarewa ko algaita irin ta zurriyar gidan Annabi Dawud. Abin da ake nufi da sarewa, zaƙin murya da yake da shi lokacin da yake karatun Alqur'ani. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, anir rajuli yuqatilu shaja'atan, dangane da mutumin da yake yin yaƙi dan nuna jarumta da bajinta, a ce wani jarumi ne, wani barde ne, shine manufarsa da ke ƙunshi a cikin zuciyarsa da ya fita yaƙi. Wa yuqatilu hamiyatan, ko mutumin da yake yin yaƙi dan kishin kabila ko garinsa ba kishin addini ba, yana yaƙi dan kishin garinsa, yana yaƙi dan kishin kabilarsa, fusata kabilarsa aka yi, ba taka dokar Allah aka yi ba, ba karya wata ka'ida ta manzan Allah aka yi ba, fusata tsarin ƙasarsa aka yi, ba nassin Qur'ani aka yi wa karan tsaye ko hadisi aka fusata ba, a'a, ko alama. Shi yana yin hamiyya, dama abin da ake kira hamiyya kenan, yaƙin goyon bayan wani ra'ayi ko na kabilanci ko na gari. Kun fahimta da kyau? Hamiyatul jahiliyya da Allah ya ambata cikin Qur'ani. To wannan yana yin yaki domin hamiyya. Me matsayinsa? Wa yuqatilu riya'an, ko wanda yake yin yaki domin riya, wato a cikin zuciyarsa yana yi ne don ya burge mutane, ba wai yana yi ne don neman yardan Allah ba. Ayyu zalika yakunu fi sabilillah, wanne ne cikin waɗannan da zai kasance na yin yaki don Allah? Mai yi don jarumta, mai yi don saboda kare kabilarsa ko kare kasarsa, mai yi don saboda kawai riya ya nuna mutane shi kaza ne, wane ne wanda ya dace da yarda Allah a cikinsu? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya wa huwa fi sabilillah. Yace wanda ya yaki domin kalmar Allah ta kasance ita ce mafi cika, fa huwa fi sabilillah, wannan shine wanda yake yin yaki domin Allah, shine yake yin yaki wajen yaɗa tafarkin Allah ke. Ashe kenan da wanda yayi dan jarumta, da wanda yayi dan kabilanci, da wanda yayi dan riya, waye ya dace da cewa yayi dan Allah? Babu ɗaya. Shi yasa manzon Allah ya ba da irin wannan ansa da ke kunshe da gwanancewar magana. A maimakon ya ce mai riya ba dan Allah ya ba, mai shaja'a ba dan Allah ya ba, mai hamiya ba dan, ai wannan dogon zance ne.
A'a, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yayi domin kalmar Allah ta kasance ita ce mafi ɗaukaka, to wannan shine yake yin yaƙi domin Allah. Ma'ana, ɗauki waɗancan mutane guda uku ka ɗora su akan wannan jumla, wannan sentence na ƙarshe cikin hadisi, wane ne zai hauye daidai da shi? Babu ɗaya daga cikin su. A shekarun cikin su ba wanda idan Allah. To menene ma'anar man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya? Idan an ce kalimatullahi, kalima dai jam'i da wato mufrad ne, jam'in sa shine kalimat. To kalima a nan mudaf, ismul jalala shine Allah mudaf ilayhi. To tunda kalima ismul jins ne, idan aka danganta shi zuwa ga abin da yake alam ko ka danganta shi zuwa ga ma'arifa, ma'anarsa ma'anar jam'i. Kalimatullahi a nan daidai yake da kace kalimatullahi. To me ake nufi da kalimatullahi? Idan an ce kalimatullahi, ana nufin hukunce hukuncensa na cewa yi, bari. Aqimu salata wa atu zakata wa adhin fil nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir. Kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, kutiba alaykum al-qisasu fil qatl, kutiba alaykum al-qitalu wa huwa kurhun lakum. Duk waɗannan umarni ne da Allah ya yi, wajibai ne da Allah ya wajabta. Wala taqrabu zina wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda, wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Duk waɗannan hani ne da Allah ya yi. Waɗannan duk ana kiransu ne kalimatullahi, hukunce hukuncen Allah. Haka abin da Allah ya ba da labari na Adawa, Samudawa, Irama zatul imad, duk irin abin da Allah ya ba da labari na wuce da ya wuce, shi ma ana kiransa kalimatullahi. Abin da Allah ya ba da labari na abin da zai zo nan gaba na wuta da aljanna da sirati da kididdigar ayyuka, duk ana kiransa mai kalimatullahi. To sai dai galibi idan an ce kalimatullahi, to ya abin da ya shafi hukunce hukunce kenan. To amma yana da alaka da labari din, dan saboda hukunce hukunce na cewa yi kaza ka bar kaza, duk mutum ko dai yayi abin da aka ce ko ya ƙi ne. To idan ya ƙi, akwai sakamako na rashin yi din, kaga labari ya zo ciki kenan. Idan ya yi, akwai sakamako na yi din, kaga labari da ya zo kenan. Sannan kuma idan ya karanta labarin mutanen da suka wuce baya, zai ga waɗanda aka ce da su yi suka yi, ga irin yadda Allah ya taimake su. Zai ga waɗanda aka ce da su ku bari suka ki bari, ga irin yadda Allah ya wulakantar da su. Duk wannan dai yana taimaka mai hukunce hukunce. Ina fata kun fahimta. A dunkulansa gaba ɗaya kuma wannan yadda da wannan da aiwatar da shi shi ke nufin kaɗai ta Allah ta'ala, shine tauhidi, wanda dan shi aka halicci dan adam. Wa khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Da haka idan ce kalimatullahi, hukunce hukuncen Allah, dukkan wanda yake yaki li takuna kalimatullahi, dan hukunce hukuncen Allah su kasance hila uliya, su ne madaukaka sama da me? Sama da hukunce hukuncen da ba na Allah ba, sama da hukuncin da ba na manzon Allah ba. Duk mai wannan gwagwarmayar da ɗauki ba daɗi wajen ganin hukuncin Allah sama da hukuncin kowa, to wannan shine yake yin yaƙi domin Allah. Da haka Allah ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddala li kalimatillah wa huwa as-sami'ul alim. Wato tammat kalimatu rabbika, kalmomin Ubangiji sun cika, sai ka ce hukunce hukuncen Allah sun cika, sidqan ta fuskar gaskiya, wa adlan da kuma ta fuskar adalci. Sai zanto sidqan fima akhbar Allah ta'ala bihi, wa adlan fima hakama Allah subhanahu wa ta'ala bihi bayna ibadi. An gane ku? Gaskiya ta fuskar duk abin da Allah ba da labari, ba gaskiya ba ne ba? Mafi gaskiya kenan shine duk abin da Allah ba da labari. Adalci cikin duk abin da me ya hukuntas. Kaga dai kalimatu rabbika din sun sake dawo kenan. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim ne suka rawaito shi. Hadisi na 10 cikin jerin hadisai a wannan babin, wa an Abi Bakrata Nufai ibn al-Haris al-Thaqafi, Nufai ibn al-Haris al-Thaqafi radiyallahu an أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، هذا القاتل، فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. An karbo hadisi daga Abi Bakrata, alkuniyarsa kenan, ba Abubakar ba, Abubakar daban, Abi Bakrata daban.
Abi Bakrata Nufai ibn al-Harith, wannan shine cikakken sunansa, al-Thaqafi, wato kabilarsa kenan, kabilan Banu Thaqif, radiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, idan taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai biyu suka haɗu da takubbunan su, wannan ya zare takobi ya fuskanci dan uwansa, wannan shi ma ya zare takobi ya fuskanci dan uwansa, fal qatilu wal maqtulu fin nar. Fal qatilu, wanda ya ci nasarar yin kisa, wal maqtulu, da wanda aka kashe, fin nari, duk suna cikin wuta. Mutum guda biyu suka ɗauki makami suka fuskanci juna. Annabi ya ambaci takobi dan ita ce mafi rinjayen kayan faɗa da ake amfani da shi a zamaninsa. Kada ka ce wanda ya ɗauki kokara ya fuskanci dan uwansa shi ma da kokara suka yi kisan kai, ba sa cikin hadisin. Ko ka ce wanda ya ɗauki bindiga ya fuskanci dan uwansa da bindiga, ba sa cikin hadisin. Ko ka ce wanda ya ɗauki mashi, ko wanda ya ɗauki barandami, ko wanda ya ɗauki adda, ka tsaya a zahirin hadisi shine takobi, to babu zahiri da zai taimake ka kan wannan. Abin da ake nufi makami, duk wanda ya fuskanci dan uwansa da makami, shi ya fuskanci kai ka fuskanci shi. Fal qatilu wal maqtulu fin nar, wanda ya ci nasarar kisa da wanda ya kashe duk suna cikin wuta. Qultu ya rasulullah, Abubakar ta ce sai na ce ya annabin Allah, ya ma'aikin Allah, hadal qatilu, wannan mun ji shine ya kisa. A zahiri kowa zai fahimci cewa yana da laifi, da haka aka masa bushara da wuta. Fama balul maqtuli, to menene laifin wanda aka kashe? Shi me ya sabota masa shiga wuta? Qala, sai manzon Allah ce, innahu kana harisan ala qatl sahibihi, lalle shi ya kwadaitu, zuciyarsa ta makance bisa ga kashe dan uwansa. Wannan mummunan nufin na cewa da ya samu nasara da ya kashe dan uwansa, munin wannan nufin nashi na zuciya shine zai kashe wuta jahannama. Ina fata kun fahimta. Yanzu a nan gurin mun ga me kenan, me muka fahimta cikin wannan hadisin? Menene alakar hadisin da babin? Babin yana da magana da kyakkyawan mai niyya. Yanzu a nan gurin sai aka nuna mana kishiyar kyakkyawan niyya ita ce mai mummunan niyya. Ya yi munin nufi a zuciyarsa ne ya kashe dan uwansa, bai samu nasara ba sai aka kashe shi. Duk da haka yana da zunubi a wajen Allah. Zunubin ma har zai sabota masa shiga cikin wuta. Dan Allah ka duba irin mugun nufi yadda yake jawo mutum mummunan sakamako. Mugun nufi yadda yake jawo mutum mummunan sakamako. Dan me ba za ka tsarkake zuciyarka gaba da yan uwanka musulmi? Dan me za ka zanto mai hasada? Dan me za ka zanto mai kyashi game da yan uwanka musulmi? Dan me kake damuwa wane ya ɗara ka wani matsayi a duniya, ko na ilimi, ko na sarauta, ko na dukiya? Dan me? Allah ne ya raba. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sakhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ubangiji sai mu muka raba wa mutane rayuwarsu a duniya, mu muka raba musu rayuwar. Wancan ya zama tela, wancan ya zanto direba, wancan ya zanto mai kuɗi, wancan ya zanto ɗan kasuwa, wancan ya zanto ɗan boko, wannan malamin Arabiya, anakallahu, kowa muka raba masa. Kasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din, ko muka ɗaukaka sashi kan sashi, darajatin, ta fuskar darajoji, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Mun daga sashi kan sashi, dan wane ya zama yaron wane, wane ya zama uban gidan wane. Da an ba su matsayi ɗaya, to da waye uban gida, waye yaron gida? Amma sai Allah ya tsara rayuwar, wancan baya da shi, wannan yana da shi. Ko mai shi ba zai iya wa kansa hidima ba, dole sai ya nemo lebur ya zo ya aiki kuma ya biya shi. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya kenan. To duk wannan fifita ta Allah ce. Yayin da wani yake da kaza sai kake kyashi a cikin zuciyarka, kamar kana cewa ya Allah bai dace ba da ka bashi, dan ka san ba shi ba kansa ba, Allah ne raba bashi. To me na kana damuwa ce? Saboda haka ya zama tilas kenan tsarkake zukatan. Sannan hadisin yana nuna mana waɗannan mutane gaba ɗaya, da wanda aka ce da wanda ya kisa, duk suna cikin wuta. Wannan ya nuna sun kafurta. Shiga wuta ba shi ke nuna kafurtar mutane ba. Kun gane ku? Ranar tashin kiyama mutane iri uku ne. Musulmai tsantsa waɗanda suke da ayyuka na gari masu rinjaye sama da ayyukan barna, wanda za su shiga aljanna. Kafirai tsantsa waɗanda ba su da tauhidi ko kaɗai ta Allah, wanda za su shiga wuta kuma su dawoma ciki. Kashi na uku, khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a, sun yi aiki na gari Kuma suna da barna da suka yi. Barnar tana da yawa, ga kuma aiki na gari. To irin waɗannan iri biyu ne, ko dai Allah ya yafe wa waɗanda ya ga dama cikin su da ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana yafewa wanda ya so. A ce gashi kai laifi iri kaza, kai laifi iri kaza, je ka an yafe maka. Kashi na farko kenan. Kashi na biyu, waɗanda Allah zai kama su da laifin gwargwadon zunubin su, a ce a kai su wuta, a yi musu azaba gwargwadon laifin su, sannan a kai su aljanna. Ina fatan kun fahimta. Da haka duk wanda ya kisan kai baka ce masa kafiri, musulmi ne mai zunubi. To idan wani ce zai shiga wuta, sai ka ce eh, manzon Allah ya ce zai shiga wuta, amma ya ce zai dawama. Shiga wuta daban, dawama kuma a ciki daban. Wanda ke shiga cikin wuta ya dawama shine kafiri. Musulmi mai zunubi ko da ya shiga wuta za a yi masa azaba gwargwadon zunubinsa, ƙarshen al'amarinsa shine za a cire shi a kai shi aljanna. Ina fatan kun fahimta. Saboda haka mai da mai zina da mai shan giya da mai caca da mai fashi da makami, dukkan waɗannan Allah na musu barazana da wuta, yana musu barazana da wuta, sai dai in sun shiga ba a ce za su dawo ba. Don haka ma manzan Allah ya hukunta cewa suna wuta, amma ya ba su sunan musulunci, izal taqal muslimani, bai ce bai zaltaqal kafirani, bi sayfayhima fal qatil wal maqtul. Ga su musulmai ne amma sun fuskanci juna da takobi, wannan bai kore musu sunan musulunci ba. An gane ku? Kamar yadda Allah ce wa in ta'ifatan min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adl wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah ce wa in ta'ifatan, in an samu tawaga biyu, ƙungiya biyu, min al-mu'minina cikin mummunai, iqtatalu suka yaki juna, gashi sun yaki juna kuma amma Allah bai ƙwace musu sunan mummune ba, ya ce ta'ifatani min al-mu'minina, bai ce min al-kafirina. Tare da haka ya ce iqtatalu, ba sun yaki da juna ba, idan aka yaki nan wani ba zai kashe wani ba, za a yi kisan kai. Fa aslihu bainahuma, ko da ba ku cikin fadan ku raba su, ku gudanar da sulhu tsakanin su. Fa in bagat ihdahuma, idan kafirai ne suke yaki za a ce mu yi sulhu tsakanin su, su kashe kansu mana, ba sun hutar da mu ba, ba ga fallahu mu'minina liqital, me yana mana gudanar da sulhu tsakanin su? Amma ƴan uwan mu ne suna rigima, shine sai mu yi sulhu kenan. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. In ɗaya ta yi ta'addanci ga yar uwarta bayan an raba fada an yi sulhu, sai wani ke ta ka'idar sulhu, to ku da kuke yan kallo ku taya waɗancan dan a yaƙi waɗanda suka kare ka'idar sulhu. Fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, har sai sun yi da sun dawo sun yi da'a. Yayin da za ku yaƙe su, in kun kashe su ba ku da laifi, in sun kashe ɗaya daga cikin ku ya yi shahada. In kun yaƙe su kun ci nasara a kansu, ba za ku ribance matansu ba a matsayin ku yangi, ba za ku ribance dukiyarsu ba a matsayin ganima. Duk wanda kuka kashe cikin su za ku masa sallah, ku kashe makabarta ku binne shi, dan musulmi ne. Fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innamal mu'minuna ikhwa. Aka sake mai da kalmar imani dan ka san har yanzu suna na matsayin sa na mummuni. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akan kalla, waɗannan guda biyun wanda ya kashe din ba zai shiga cikin nasin wa man qatala mu'minan muta'ammidan ba?
Eh. Fa jazaohu jahannamu khalidan fiha.
Eh, wa ghadiba.
Zai iya shiga.
Allah shi ba.
Zai iya shiga. To sai mai idan ya shiga?
Khalidin fiha.
Abinda kake cewa faɗin Allah ta'ala wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima.
Na'am. Khalidin. Na'am.
Allah ya faɗa cikin suratul Nisa wa man qatala mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe mu'mini da ganganci, fajza'uhu jahannam, sakamakon sa jahannama khalidan fiha, zai daɗe a ciki, ba ci aka yi dawama ba. Domin al-khulud laysa nassan fi ta'bid, lafazin al-khulud a larabci baya nuna dawwamar abu har abadan abada, yana fa'idantar da lokaci mai tsawo.
Haka ne.
Ihtimali biyu gare shi, ko ɗaukar lokaci har abada, ko kuma ihtimali na lokaci mai tsawo wanda zai zo yanki.
To, na'am.
Shi yasa bayan an ce khalidina fiha sai a ce me? Abada.
Na'am.
Domin khulud la yufidu at-ta'bid.
Haka ne.
Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu. To tunda zai zauna mai tsawo sai ya fita, kaga dai har yanzu dai bai ci karo da abin da muka tabbatar wa cikin wancan hadisin.
To.
Wancan narkon zai same shi wa ghadiba Allahu alaihi wa.
Narkon shi narko da Ubangiji ke yi cewa ya kawo wani sakamako na azaba ga wanda yake mummuni, cewa in yayi kaza zai same shi. Duk yana ƙarƙashin mashi'a ne ta Allah. In ya ga dama ya sa wannan abin ya same shi, in ya ga dama ya fasa, in ya saba baka cewa ya saba alƙawari. An gane ko? Dan ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Idan Allah ga dama sai ya yafe komai yawan zanubin, tunda dai akwai imani. Idan ko ya ga dama ya kama mutum da laifin, sai dai ba zai dawo cikin wuta ba. Idan ya yafe baka cewa ya saba alƙawari. Dan saba alƙawari iri biyu ne. Saba alƙawari na yi wa mutane ni'ima, saba alƙawari na yi wa mutane azaba. Mu a Hausa tunda ba mu da jarin kalmomi, ba ma fayyace duka guda biyun, kowanne alƙawari muke ce masa. Duk wanda ya sallah ya azumi ya zakka zai shiga aljanna. Wannan menene ba alƙawari ba? Alƙawarin me? Rahama. Duk wanda ya zina ya sha giya ya yi luwaɗi zai shiga wuta. Wannan alƙawari ne na me? Na azaba. To su a larabce shi na farko alƙawarin na rahama ana ce masa alwa'adu, na biyu ana kiransa alwa'idu a larabci.
Na'am.
Wancan a ce alwa'adu, wannan a ce alwa'idu. To galibi shine malaman wasu suke fassara alwa'idu sai su ce narko. To kaga yanzu sai ka tara bahaushe 180 ba za su san meye narko ba. To amma dai alwa'idu shine suke fassara shi da narko, alƙawarin da aka yi na me? Na azaba.
Na'am.
To wani abu shine shi alƙawarin rahama Allah baya saba shi. Dan saboda alƙawarin cewa in ka zo gobe zan baka littafin nan, in ka halarci karatu sati mai zuwa zan baka sharhin Dalilul Falihin, sharhin Riyadus Salihin, sai ka halarta ban baka ba. Rashin baka ɗin nan da na yi kamala ne ko na kasu ne? To shi yasa Allah baya saba wannan alƙawarin na rahama.
Na'am.
Ga aran littafi na Rawdatul Muttaqin, ka je kai nazari, amma da sharadi kar ka yadda ka shafa masa maiko, kar ka yadda takarda ɗaya ta yage. In takarda ɗaya ta yage sai ka biya ni, kuma sai iya kuɗin da na sa maka. Ba ruwan da farashin kasuwa, wannan nawa ne daban nima, sai iya kuɗin da na sa ma, alal aƙalla sai ka biya ni. Bisa ga rashin dace ka karɓi littafi sai ka je ka yaga takarda biyar ba ma ɗaya ba, sai ka dawo. Idan na zo na ce dole sai ka biya ni kamar yadda na faɗa tun farko, na zalunce ka? Mene a nan gurin? Adalci. Saboda dama na gabatar maka da alƙawari da abin nan da narko. Idan kuma duk da ka zo da takarda a yage sai ce amma je kana yafe maka, wannan abin da ne kuma laifi ne? Karamci ke.
Kamala ne.
Kamala da karamci da adalci dukkanin su kamala ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala baya saba alƙawali na rahama, amma yana saba alƙawali na azaba. Saboda alƙawalin rahama cika shi kamala ne, saba shi kuma tawaya ne. To Allah ko baya siffantuwa da tawaya, da haka sai ku siffantu da kamala. Amma alƙawali na azaba cika shi adalci ne, rashin cika shi kuma karamci ne. Da haka in Allah ga dama sai ya cika shi kamala ne, in ya ga dama kuma ya saba shi kuma dai kamala ne.
Allah ya saka alkhairi.
Ina fata an fahimta. To in ka fahimci wannan shine dukkan nassin da ya shafi mummune masu laifi, shine malamai ke kiransu nususul wa'id. Wajen fahimtar wannan nassoshin ne ake samun ra'ayoyi guda biyu, ra'ayin Ahlus sunna wal jama'a da ra'ayoyin yan bid'a. Su yan bid'a sai suka fahimci nassin ba daidai ba, suka ɗauka dole ne sai Allah ya cika wannan alƙawari, dole in ka sha giya sai ya maka azaba, kamar yadda dole in kai sallah kuma sai ya kai ka aljanna. Kaga ba a yi wannan dole. Saboda haka wannan laifi sai waɗansu suka zo suna kuskuren, suka fahimci wannan nasoshi bisa ga kuskure, sai su kafirta mai zina, su kafirta mai shan giya, su kafirta kowa da kowa, su kaɗai za su yi saura cikin addinin musulunci da mai aƙida irin tasu. To kaga wannan ya zama laifi. Waɗansu suka fito da Kaduna da ƙasar irin wannan da suke zafafa al'amurra da yawa. Allah ya tsare.
Amin.
A taƙaice dai wannan hadisi na nuna mana abin da ke cikin mummunan niyya, kishiyarta kuma kyakkyawa, wato za mutum zai samu sakamakon kishiyar wannan kenan kuma. Hadisi na 11, wa an Abi Hurairah radiyallahu an qala Rasulullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salatu ar-rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi fi baytihi wa salatihi fi suqihi bid'an wa 20 daraja وذلك أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا ينهزه إلا الصلاة لا يريد إلا الصلاة لم يخط خطوة كوكتي خطوة إلا رفع له بها درجة وهط عنه بها خطيئة.
حتى يدخل المسجد, فإذا دخل المسجد كان في الصلاة ما كانت الصلاة هي تحبسه وهي التي تحبسه, والملائكة يصلون على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه, يقولون: اللهم ارحمه, اللهم اغفر له, اللهم تب عليه, ما لم يؤذ فيه, ما لم يحدث فيه. متفق عليه. وهذا لفظ مسلم. وقوله صلى الله عليه وآله وسلم ينهزه هو بفتح الياء والهاء وبالزاي, أي يخرجه وينهضه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare ta a gare shi. Abu Hurairah ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce salatul rajuli fi jama'atin, sallar mutum cikin jam'i tare da yan uwansa musulmi, tazidu ala salatihi fi baitihi, tana samun ƙarin lada da fifiko bisa ga sallarsa a gidansa, wa salatihi fi suqihi, ko sallarsa a rumfarsa ta kasuwarsa, bid'an wa 20 daraja, har daraja 20 da doriya. Bid'u doriya, to wannan doriya ɗin ko ta zanto biyar ko ta zanto bakwai, sai dai galibi idan an ce bid'u a larabci shine adadi na bakwai. Ma'ana sallar mutum da zai yi shi kadai, idan an kwatanta ta da sallarsa ta jam'i, to ita ta jam'i tana da fifiko akan sallar mutum ɗaya da daraja ɗaya ɗaya har 27. Daraja ɗaya ɗaya har 27. Yanzu wannan yana nuna mana mai falalar sallar jam'i. Mutumin da baya zuwa sallar jam'i, inda ka ce baya da laifin komai ma, illa ba abin da ya rasa sai wannan ladan 26, ai ba karamar hasara ba ce. Lada 26 ai ba karamar hasara ba ce. Azhar ka rasa, magariba haka, isha, a cikin salloli guda biyar 26 har sau biyar, haka ladan yana da yawa. Idan yini ɗaya gaba ɗaya baka je jam'i ba, balla za a ce kai al'adar ka shine baka zuwa sallar jam'i. Kai al'adar ka shine kila sai ka taso daga office sai ka zo gida ka yi, sai ka haɗa azhar da asar a lokacin. Daga nan gurin ka fita yawon karta ko ludo ko dara ko kana gidan talabijin kana kallon satellite, sai can 30 dare kuma ka haɗa magariba da isha'i. Haka kawai ya jima bayyana salatin biduni matarin wala khawfin, ba tare da ruwan sama ko jin tsoro ba kana haɗa salloli guda biyu. To kaga wannan ai asaran sai ta yawa kenan. To saboda haka ya kamata mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Sallar jam'i wato mafi karanci idan mutum bai je jam'i ba gashi hasarar da zai yi. To ina ka kuma kasancewar ta bayan baka samu wannan ladan ba kuma kana da zunubi. Dan sallar jam'i wajibi ce, tilas ne mutum ya je. In mutum ya ki zuwa sallar jam'i yayi sallah shi kada a gida, baka cewa sallarsa ba ta yi ba, amma gashi yayi hasarar lada 26, sannan kuma ga me? Ga kuma zunubi, dan sallar jam'i wajibi ce. Makaho ya zo wajen manzon Allah ce a bashi uzuri kare je jam'i, ba dan komai ba saboda dalilai kamar haka: gidansa ya yi nesa da masallaci, ba shi da ɗan jagora, gashi makaho, hanya ba kyau. Manzon Allah ce tashi ka tafi, an maka uzuri, ba sai ka zo jam'i ba. Da ya tashi har ya tafi, manzon Allah sa aka kirawo shi, ya ce in an yi kiran sallah a masallaci kana ji daga gidanka? Yace eh ina ji. Manzon Allah ce to duk wanda ya ji kiran sallah ya zama tilas ya zo jam'i. Matuƙa za a rara kiran sallah kana ji ga masallaci, ya zama tilas sai ka je jam'i kenan. Makaho fa kai ko kana gani, ba ya da ɗan jagora ga kaza, kai ko duk baka buƙatar wannan. Da haka ne sallar jam'i a bace mai matuƙar falalan gaske. Wa zalika anna ahadahum idza tawadda. Manzo Allah ya ce wannan ko yana tabbatuwa ne saboda ɗaya daga cikin su musulmai, idza tawadda, idan yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalarsa. Me ake nufi da kyautata alwala? Farko dai ka fara har ka kare a zama ɗaya, ba kai rabi ba kana surutu ka sake kana surutu, a'a wannan baka kyautata alwala ba. Ka yi har ka kare a zama ɗaya, farko kenan. Na biyu, ka yi alwala irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da alwala. Kar ka kara naka, kar ka rage wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wani lokaci yayi wanki daidai ga inda ake wankewa, wani lokaci yayi biyu, wani lokaci yayi uku uku. To ko kai daidai, ko kai biyu, ko kai uku uku. Ƙari akan haka ya zama kuskure, dan kayi abin da shari'a bata ce maka ba. Ɗaya, biyu, uku shi shari'a ta ce maka. Da haka Imam Bukhari ya babu akan su. Babul wudu'i marratan marratan ya gama, babul wudu'i marratayn marratayn Ya gama. Sannan babu wudu'i salatan salatan shi kuma ya gama. Sai ya tsaya a nan gurin, bai ce ba arba'an arba'an ko khamsan khamsan, ballantana mutum ya kare. Saboda haka sai mutum ya yi alwala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, to ya kyautata alwala kenan. Da haka duk wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa, summa atal masjida, sannan ya zo masallaci, la yanhasuhu illa salatu, ba abin da ya fito da shi daga gidan nan ko ofis ko rumfarsa ta kasuwa sai sallah. Me yasa ka fito? Zan je masallaci jami'i. La yuridu illa salata, ba abin da ya nufata sai ya je ya sallan jami'i. Idan wannan ya zanto shine manufarsa, lam yakhtu khutwatan illa rufi'a lahu biha daraja, ba taku ɗaya da zai yi face sai an ɗaukaka darajarsa da shi, wa hutta anhu biha khati'a, face sai an kakkaɓe wani kuskurensa da wannan takun, hatta yadkhula al-masjida, har ya shiga masallaci a wannan matsayin. To amma da wani sharadi? Ba abin da ya fito da shi daga gida ko ofis ko rumfar kasuwa sai me? Sai sallah. Kai da kake da alkawali na 12:30 a wani wuri, sai ka fito a cikin zuciyarka don cimma wannan alkawali na 12:30. Da ka je bayan gama alkawali sai ga masallaci kusa da kai. Takun da kai daga gida ko rumfar ka ta kasuwa zuwa wajen wannan alkawalin, kana da wannan ladan? Baka da shi. Amma idan ka je kai jami'i kana da ladan ka na jami'i. Amma in ka fito daga gida da manufar sallah, ka fito daga rumfar kasuwa da manufar sallah, kowane taku ɗaya da zaka yi ga wannan ababe guda biyu: ɗaukaka darajar ka, kankare wani zunubi cikin zunubanka. Yanzu wannan kenan yana nufin mu nufaci ko da takun mu zuwa masallaci din, wanda dama shine babin alaƙar hadisin da babin la yuridu illa salata, ba abin da ya nufata sai me? Sallah. To idan ya nufaci sallah ɗin nan, sallar kawai da ya nufata, takun da duk zai yi za a ɗaukaka darajarsa a kakkaɓe wani zunubinsa, hatta ya dukul masjid, daga nan har ya shiga masallaci. Shi yasa wanda gidansa ke da nesa da masallaci yake jimurin takowa da masallaci, ba ƙaramin lada yake samu, ya fi lada sama da wanda gidansa ke kusa. In an zo sun yi jam'i, su duka suna da ladan jam'i daraja 27, amma shi wanda ya taho daga nesa yadi 100 baya daidai da wanda ya taka daidai yadi 50 kaɗai. Wanda yake yadi 200 ko kilomita 1 ko sama da haka baya daidai da wanda yake mai yadi 100 kaɗai, saboda wancan takunsu sun fi yawa. Saboda haka kabilar Banu Salima suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka nemi hanzari cewa ga fulotai kusa da masallatanka, unguwar mu tana bayan garin Madina, ba mu izini mu zo nan gurin mu samu fulotai mu tare kusa da masallaci don mu rinka halartar jami'i. Sai manzon Allah ya ce musu makanakum tuktab lakum atharukum, makanakum tuktab lakum atharukum, ma'ana ku zauna a inda kuke dan a rinka rubuta muku ladan taku da kuke zuwa masallaci. Ladan taku zuwa masallaci ai ba ƙaramin lada ba ne ko. Fa iza dakhala al-masjida, idan ya shiga masallaci fa kana fi salati ma kanat salatu hiya tahbisu, to ana rubuta masa ladan kamar yana cikin sallah, matuƙar sallah ce ta tsare shi a masallaci, ba abin da ya hana shi fita sai jiran liman ya zo a yi sallah. Wannan zaman jiran da yake wa liman shi kai shi lada ake rubuta masa kamar yana cikin sallah. Dan Allah ka ji irin wannan falala. Da yawa daga cikin yan uwa sun zo masallaci, abin da zai ƙoƙari yayi mai ƙoƙari shine yayi tahiyatul masjid raka'atayn, da yayi sai rinka waya, liman ya zo yana duba agogo, yana kallon ku, yana kallon agogo, a tayar da sallah ai maza a tafi. Bayan an gama ka tafi kuma ka je ina? Ladan da zaka yi na jiran liman din lada ne mai yawa. Wani kuma baya sai saiti daga gida, to ana kiran sallah 8 saura kwata, a tayar kuma 8 daidai, da minti 5 za ta kai masallaci, sai zauna ya ci gaba da zaman sa minti 5 ɗin nan sannan ya tafi. Kaga wannan zaman da ake a masallaci a samu lada shi ya kubuce masa.
Ya yi asara.
Ashe abu ne mai falala. Ashe ya kamata idan na san cewa ma 8 za a tayar da sallah, za a kira 8 saura kwata, a ce tun 7:30 na zo masallaci. Awa nawa ne a ofis da kuma harkokina na duniya da kwangila da siyasa da yaƙin neman zaɓe, awa nawa ne don girman Allah? Idan fa ana mitin na yaƙin neman zaɓe, kowa ya san lokacin farawa, amma ba a masa lokacin tashi. To amma sallah kuma rabin awa kawai da zaka jira dan ka kankare abin da kai wajen yaƙin neman zaɓe, da ka kankare abin da kai a kasuwa, da ka kankare mu'amalar ka, da ka kankare zage-zage na rayuwa da mutum ke ciki ko da lokaci, duk wanda ya bata ma daga kunnuwa ba a sani. To ka zo ka yi aikin ladan mana kuka cike wancan wuraren, sai ka zo ka jira a masallaci minti 30, kai ma ka samu lada mai yawa. To minti 30 ɗin nan fa zaman jiran sallah, kaddara ka iya karatun Qur'ani, sai ka ɗauko kana dubawa.
Idan kai da ka ladan daban, idan ka duba kuma cikin Qur'ani ga ladan karatu ga ladan kallon Qur'ani, kamar yadda hadisin Abdullahi da Mas'ud ya nuna. Wato mai rarar tilawa da ka kowane harafi dai lada 10, to wanda kuma zai duba to za a bashi kowane harafi lada 10 kuma ga ladan kallo. Kallon Qur'ani din shi kuma shi ma akwai lada akai, kamar yadda Abdullahi da Mas'ud ya nuna. To kaga lada kan lada kenan. Wanda duk irin wannan yana wuce ma a kowane yammaci ya wuce ba tare da wannan ba. Wani zai zo gefen masallaci sai ya tsaya suna firar da wani har sai ya ji ana a daidaita, zai zo a daidaita. Duk wannan ɗabi'un mu ne gaba ɗayan mu, sai dai illa man rahima rabbuka wa qalilan ma hum, sai waɗanda kaɗan daga cikin wanda Allah ya ji kansu. In yau ka ci nasara kan shi dan gobe ya murkushe ka, yau ka ci nasara, haka za ka yi ta jihadi da shi har ka samu ka hai. Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku suna yin salati ga ɗayan ku matuƙar yana nan a majalisin da ya salla cikin sa. Bai tashi ya bar wajen ba, yana zaune, to mala'iku na masa salati. Abinda ake nufi da salatin mala'iku, mala'iku suna yi masa addu'a. Gashi nan ya fassara shi, ya kuluna yana fassara mana salatin mala'iku ga abin da suke cewa: Allahumma arhamhu, ya Allah kai masa rahama, Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka gafarta masa kurakuransa, Allahumma tub alaihi, ya Allah ka karɓi tubansa. Abinda mala'iku ke cewa kenan an gama sallah kana zaune. Suna ta yi wa mutum wannan addu'a, ba za su gushe ba a cikin irin wannan hali. An gane ku? Malam yu'zi fihi, matuƙar bai cutar da wani ba a cikinsa. Cutaswa a nan gurin shine suka ce ta hanyar ka faɗa wani bakar magana kana cikin masallaci, ta hanyar kun gama sallah sai wani ya waiwaye ka sai ku rinka yi da wani kai da shi. Kaga da ka fara yi da mutane cikin masallaci, da ka cutar da wani cikin masallaci, to sai mala'iku su dakatar da wannan addu'ar da suke maka, wanda suka yi ta isa. Tun da ka shiga haƙƙin wani kai kuma sai a taka burki a ƙyale ka haka. Ma lam yuhdith fihi, matuƙar bai yi hadasi ba a cikin masallaci, shine bai yi abin da zai warware masa alwala ba. Idan ya abin da zai warware masa alwala ko da rihi ne, to daga lokacin nan abin da ya samu na addu'ar ya isa, sai mala'iku su dakata haka. To dan Allah ka duba irin ababen da ke tara mutum lada masu tarin yawa, kama daga tafiya zuwa ga masallaci da zama jiran liman ya zo, ga ladan da ke ciki, bayan an kammala sallah zama da zaka yi a wajen ga kuma ladan da ke ciki. To wannan ko da ka zauna baka ce komai ba kenan, kana da wannan ladan. Ballantana idan ka zauna kuma ka shiga tudun su zikirai tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi sallama, ka yi istighfari, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan, la ilaha illa Allah mukhlishin lahu ad-din wa law kariha al-kafirun, Allahumma la mani. Duk zikiran da annabi ya kawo duk kayi gurgudan hali. Kaga lada kan lada kenan, lada kan lada kenan.
Assalamu alaikum.
Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa hadha lafzu Muslim, amma lafzin na Imam Muslim ne. Wa qawluhu yanhazuhu, da manzon Allah ya ce la yanhazuhu illa sala. Menene ake nufi da yanhazuhu? Huwa bi fathil ya, zaka yi wa ya ɗin nan fataha, wal ha'i, haka ha'un kai mata fataha, wa bizai kuma za ka karanta shi da zayu. La yanhazuhu ba la yanharuhu ba, dan idan ka sa ra sai ma'ana ta canja. Ya yi mana dabtin sa dan mu furta shi daidai yadda manzon Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake nufi ay yukhrijuhu wa yulhiduhu, ba abin da ya zaburar da shi, ba abin da ya fito da shi daga gida sai sallah ɗin nan, ba abin da ya fito da shi daga office ɗinsa sai sallah ɗin nan. To wannan shine zai dace da falalan da aka ambata cikin hadisi. Me kace malam?
Ya nuna cewar yin hadasi a masallaci kuskure ne kenan.
A ba yi kuskure ba ne bayan hadisi a masallaci, amma dai yana nuna cewa ka rasa wancan ladan ne.
Ko da ka maimaita alwala.
Ko da ka mai talwalan sai dai wani lokacin da gaba, amma nan dai ya wuce. Domin ai zaka fita, da ka fita kuma hukunci ya canja. Daga lokacin da mutum ya yi rihi cikin masallaci hukunci ya canja. Yin rihi cikin masallaci din ba a cewa ka yi laifi ta yadda an tara da maka zunubi. An gane ko?
Assalamu alaikum.
Amma dai zai kubuce maka da wancan abin da ya kamata ka samu da lada kenan. Na.
Alhamdulillah, kamar a misalin da ka ba da su. Idan ya fito ba dan komai ba sai kuma wani abin ya same shi a hanyar masallaci.
To wannan ladan zai subuce mishi kenan, kamar da kace zai ya tafi bai niyyar tuwa wajen kowa ba, masallaci ne tafiya.
Eh.
Sai ya ga wani abokin mu'amalarsa.
Ya tsare shi a hanya.
Aka ɗan tsaya domin ko ya bashi kuɗi ko su yi wani lissafi.
Wannan baya wargaza masa ladarsa, dan wani abu ne tsari da ya zo kuma bai kautar da shi daga manufarsa ba ta tafiya masallaci. Wani abokin mu'amala sai ya tsayar da shi ya karɓo na abokansa ko suka yi wata magana, sannan kuma ya ci gaba da tafiyarsa, har yanzu na cikin ladansa.
Assalamu alaikum.
Na.
Kamar in yi aure ya dawo, wannan za a ci gaba da rubuta masa kenan?
A'a, an ga wannan ya tambaya. Ya alwala dawo, lokacin ya riga ya wuce kuma ai. Sai an sake yin wata sallar kuma. Hadisi na gaba na 12, wa an Abil Abbas Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhuma. An karɓo wannan hadisi daga Abul Abbas, shine Abdullahi dan Abbas, Abbas kuma dan gidan Abdul Muttalib. Shi Abdullahi dan Abbas, wato shi da manzon Allah dan wa da dan kani suke, domin shi Abbas din abokin haihuwar Abdullahi ne, wanda dukkan su ƴaƴa ne na Abdul Muttalib. Abdullahi dan Abbas yana cikin matasan sahabbai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya bar duniya, Abdullahi dan Abbas bai wuce shekara 20 ba gaba ɗaya. Amma ga shi yana cikin masana Alqur'ani mai girma saboda albarkar addu'ar Annabi, dan Annabi ya ce Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, ka fahimtar da shi addini kuma ka sanar da shi fassarar Alqur'ani mai girma. Da haka sai zanto hujja a babin tafsiri. Har malamai da suke karkasa wato makaranta makaranta ta Alqur'ani gida uku: makarantar mutanen Madina, makarantar mutanen Iraq, makarantar mutanen Makka. To kaga sun yadda cewa makarantar da ta fi koshi da ilimin tafsiri ita ce makarantar mutanen Makka, saboda ɗaliban Abdullahi dan Abbas ne. Kamar yadda Imam Nawawi ya faɗa, ya ce waɗanda suka fi kowa sanin tafsiri su ne ahlul Makka, li'annahu ashabu Abdullahi bin Abbas. Saboda haka wato Allah ya bashi ilimin Alqur'ani mai girma. Abdullahi dan Abbas an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya karɓo magana daga manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, fi ma yarwi an rabbi, cikin abin da annabi ke rawaitowa kai tsaye daga wurin ubangijinsa, abin da ake kira alhadisul qudusi, wato shine annabi ya ce Allah ya ce. To shi hadisul qudusi malamai sun yi saɓani, waɗansu suna ganin shi hadisul qudusi ainihin ma'anar hadisin daga Allah ne, lafuzzan da ke ciki da annabi ya amfani da su wannan daga karan kansa ne, amma abin da hadisin ya kunsa na cewa yi kaza ko ka bar kaza ko kaza ya faru ko kaza zai faru, wannan kai tsaye daga Allah ne. Kun gane ko? Sai zanto ma'anahu min Allah ta'ala wa lafzuhu min Rasul sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malaman suka ce a'a, shi hadisul qudusi kai tsaye daga Allah yake, lafzan wa ma'ana, da lafazin da ma'anar duk daga Allah yake kai tsaye. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya ruwaito daga ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, qala, Allah ta'ala ya ce, inna Allah kataba al-hasanat, lalle shi Allah ta'ala ya rubuta ko ya wajabta al-hasanati, ya rubuta al-hasanati kyawawan ayyuka, wa sayyi'ati da munanan ayyuka, summa bayyana zalika, sannan Ubangiji ta'ala bayyana haka a cikin littafinsa. Ma'ana Ubangiji ta'ala ya bayyana wa mutane menene kyakkyawan aiki don su yi, ya bayyana wa mutane menene mummuna don su nisance shi. Daidai da kace innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, thumma bayyana zalika, Allah ya riga ya yi bayanin haka. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha, dukkan wanda ya niyyaci kyakkyawan aiki falam ya'malha, sai bai samu zartaswa ba ta fuskar aiki din, yayi niyya a zuci amma bai aikata ba da gabbai, kataba Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan, Allah zai cika masa sakamako kyakkyawa guda ɗaya cikakke kuma. Wa in hamma biha, idan mutum ya niyyaci kyakkyawan aiki fa amilaha, kuma ya aiwatar a aikace, katabaha Allahu azza wa jalla lahu wa indahu ashara hasanat ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Ubangiji ta'ala zai rubuta masa sakamako in ma har ya zuwa ninki 10 sakamakon aiki da kyakkyawa, ko zuwa ninki 700, ko zuwa sama da ninki 700. Saboda ka'idar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, kaga idan mutum kyakkyawa ɗaya a masa sakamako 10 kyakkyawa, amma zuwa 700 kuwa saboda faɗin Allah ta'ala, masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Kyakkyawan aiki, dukiya da mutum zai ciyar don ɗaukaka addinin musulunci gaba, kowace dukiya ɗaya da ka ciyar za a ninka maka shi sau 700, domin kamar ƙwaya ɗaya ce mutum ya shuka cikin ƙasa sai ta tsirar da zangarniya guda bakwai, ko ta zangarniya ƙwaya 100, kaga 700 kenan. To sai kuma ce wallahu yudha'if, kuma Allah yana ƙara ninninkawa akan 700 ɗin fa liman ya sha, ga wanda ya ga dama gurgurdan kyakkyawan niyya. Saboda haka duk wanda ya kyakkyawa wannan shine sakamakonsa. Wa in hamma bi sayyi'atin, amma idan mutum yayi niyyar aiwatar da mummunan abu, falam ya'malha, sai bai aikata ba, kataba Allahu indahu hasanatan kamila. To rashin aikata wannan zai sa Allah ya rubuta masa kyakkyawan sakamako guda ɗaya cikakke. Wa in hamma biha, idan mutum ya nufin mummunan aiki, fa amilaha, kuma ya aiwatar, kataba Allahu sayyi'atan wahida, Allah ta'ala zai rubuta masa mummunan sakamako guda ɗaya. Wannan shine ma'anar faɗin Allah ta'ala cewa rahamarsa ta rinjaye fushinsa, rahamarsa ta yalwaci komai da komai. In ba haka ba, da idan kai kyakkyawa guda ɗaya sai a baka sakamako nawa? Ɗaya. Amma ka duba yadda abin yake, ka yi nufin kyakkyawa guda ɗaya baka aikata ba, duk da haka sai a baka kyakkyawa ɗaya cikakkiya. Ka yi nufin kyakkyawa guda ɗaya ka aiwatar, sai a baka ninki 10 ko 700 ko sama da haka. Ka yi nufin mummuna guda ɗaya, daga baya sai ka janye baka aikata ba, sai a baka kyakkyawa guda ɗaya a sakamakon ka janye daga nufin mummuna ɗin. Ka yi nufin mummuna guda ɗaya ka aiwatar, sai a baka mummuna guda ɗaya. Kuma ka duba dan Allah wani abu da ke cikin hadisi da yake cewa a wato faman zama bayyana zalika faman hamma bi hasanatin falam ya'malha kataba Allah Tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan. Sai aka ce kamilatan. Da aka zo wa hamma bi sayyi'atin falam ya'malha kataba Allah indahu hasanatan kamilatan. Da duk da haka da wa in hamma bi sayyi'atin fa amilaha katabaha Allah sayyi'atan wahidatan. Ba a ce kamilatan ba. Shi mummunan ba za a ce kamili ba sakamakon nasa, sai aka ce guda ɗaya. Duk wanda ya nuna faɗin rahamar Ubangiji game da bayansa. To wannan hadisi yana da alaƙa ƙwarai da abin da aka yi babi a kai, shine babin mai kyautata niyya. Ga tasirin niyya, idan mutum ya nufin kyakkyawa bai aiwatar ba ma yana da lada, in ya aiwatar ninki 10, 700 zuwa sama da haka. Idan mutum ya nufin mummuna sai bai bar ya bar mummuna bai aiwatar ba, barin mummunan nan zai sa a bashi mai lada. Idan kuma ya aiwatar da mummuna guda ɗaya sai a bashi mai sakamako guda ɗaya mai muni. Duk wannan na nuna tasirin niyya. To amma ƙarin bayani akan wannan shine, mutumin da ya nufin mummuna bai aiwatar ba, mun ce za a bashi lada. To ya za mu haɗa da wancan wanda ya yi nufin mummuna bai yi ba kuma an ce na cikin wuta? Idan taqal muslimani bi sayfihima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Sahabbai suka ce ma ba'd al qatil hadha al qatil kuma ba'd al maqtul, sai ce innahu kana harisan ala qatl sahibi. Niyya ne kashe dan uwansa amma bai aiwatar ba, tare da haka an ce zai shiga ina? Wuta. A nan gurin kuma gashi an ce idan kai nufin mummuna baka aiwatar ba za a baka me? Lada. To ya zama mu haɗa yanzu kenan kamar wannan hadisan guda biyu kamar sun tufka da walwala kenan.
Ina ga sababin da ya hana shi ya aiwatar din shi za a duba.
Sababin da ya hana shi aiwatar, wanda bai aiwatar ba saboda ya kasa yi,
Bai samu.
ya so ya mummuna amma bai samu kudurin yi ba, duk da haka yana da laifi kenan. Amma wannan ya so ya mummuna sai ya tsoraci Allah, sai ya tuna, sai ya fasa. Kaga abin da ya menene? Kyakkyawan ne, da haka za a ba shi lada. Kun fahimta da kyau? Kun ga akwai saɓani tsakanin su da juna. Da haka a cikin wata riwaya ta Muslim yake cewa wato ya yi nufin mummuna amma sai ya bari, ba abin da ya sa ya bari illa min jarra'i, sai domin na, inji Allah. Shi yasa Ibn Kasir yake cewa su mutanen da suke fuskantar mummunan aiki ba su aiwatar da shi ba kala uku ne. Kala na farko, wanda ya nufaci mummunan aiki ya kulla mummunan niyya a zuci, zai aiwatar da abun sai ya tuna Allah, ya tuna sai tsoron Ubangiji hana shi aiwatarwa, wannan yana da lada akai. Shine ya dace da wannan hadisin, kataba Allahu indahu hasanatan kamilatan. Kashi na biyu, mutumin da ya yi niyyar mummunan aiki ya tafi zai je aiwatar, sai wani abu ya shagaltar da shi ya manta, Bai aiwatar ba. Ya ce la lahu wala alaihi, ba ya da zunubi tunda bai aikata mummuna ba, ba ya da lada tunda abin da yasa ya bari ba dan Allah ba ne. La lahu wala alaihi. Kashi na uku, mutumin da ya fuskanci mummunan aiki zai yi, sai abin ya fi ƙarfin sa ya kasa yi, ya bari dan abin ya fi ƙarfin shi ba dan Allah ba, wannan yana da zunubi saboda mummunan niyyarsa. Mutum da ya tafi wurin farkarsa sai samu wani wanda ya fi shi iya karuwanci ya ɗauke ta tafi da ita, kaga zai damu shi. Saboda haka a nan dai bai yi aiwatar da zina ba saboda mai wani ya riga shi, abin ya fi karfinsa. Ko shi ya je da dan mashin ɗinsa, wani ya je da mota ya ɗauke ta ya tafi sa, kaga bata kula shi ba. Saboda haka kaga dai duk bai yi ba dan saboda me an fi karfinsa, ba dan Allah ba ne. Saboda haka dan haka yana da zunubi kenan.
Wato malam,
Wannan shine kashin da ake baiwa mutane.
Wannan ya dace da waɗancan kenan. Qatilul maqtul ko?
Alqatil wal maqtul fi nar kenan. Wancan ya dace cewa shi ma za a yi masa mummunan sakamako saboda munin niyyarsa, dan ya so ya abin amma bai samu damar yi ba, da abin ya fi karfinsa.
Allah ya saka.
Da haka yana da zunubi akai. An fahimta ko? Sannan kuma Ibn al-Qayyim yana da wani bayani da ya mai kyau, na manta cikin wani littafi ne, amma ko dai Tariqul Hijratain ko kuma Miftahu Daris Sa'ada. Yake cewa su matakai na niyya a zuci matakai guda huɗu ne. Farko abin da ake kira al-khawatir, irin tunani mai ɗarsuwa wanda yake zuwa yin shawagi a zuci, kai yau ko in yi kaza ne, bai ma zauna a cikin zuciya ba. Irin wannan ba a baiwa mutum wani hukunci a kai, matuƙar ya zo ya tafi ne. To ya ce idan yana alkhawatir ɗin nan, kai maza ka kore shi, in ba haka ba zai je ya zama fikira, tunani. To daga lokacin nan idan baka kore shi ba kuma abin da zai bi ba zai zo zama to irada. Idan baka kore shi zai zo mataki na huɗu, shine at-tasmim. Zuciyarka kawai ta riga ta kullu sai ka yi. To irin wannan ko baka yi ba kana da zunubi. Ina fata an fahimta. Ko mutum bai ba yana da zunubi, dan haka sai a kiyaye ƙwarai da gaske. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Hadisi na 13 a cikin wannan babu kuma shine hadisin ƙarshe. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. An karbo hadisi daga Abu Abdurrahman. Abu Abdurrahman shine Abdullah Ibn Umar Ibn al-Khattab, Allah shi kare da a gare su. Wato Abdullah da Umar kenan, yana cikin matasan sahabbai waɗanda suka zo za su tafi yaƙin Uhud. Manzon Allah ya ce ku koma, kun yi yarinta. A shekara ta uku bayan hijira, da shekara ta dawo ta aka zo za a tafi gazotul Ahzab, manzon Allah ya musu izini ce a tafi da su. Lokacin suna yin shekaru 15 aka yi gazotul Ahzab. Abdullahi da Umar kenan yana cikin sahabbai masu tsantseni da kuma bin diddigin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah tsara da mun ce Allah tabbata gare shi yana cewa in talaqa salasatu nafarin mimman kana qablakum. Waɗansu tawagar mutane uku sun yi tafiya, shine ma'ana in talaka, tafiya ta kama su, mimman kana qablakum, cikin mutanen da suke kafin ku. Wato wannan yana cikin abu na gaibu da Allah ke sanar da manzon Allah, tunda kafin zuwansa abin ya faru Allah ke sanar da shi ko ke biya sahabbai labari. Idan an ce nafar a larabce, tawagar mutane ma'abuta adadi sun kai uku amma kuma ba su wuce 10 ba, sai a ce musu nafar. Salasatu nafar, tawagar mutane uku, mai manka da qablakum, wanda suke kafin ku sun yi tafiya. Hatta awa bihimul mabitu ila ghari, har ya kasance kwana ya kama su ila ghari, ya zuwa ga wani kogon dutse, shine ghari. Fa dakhaluhu, sai suka shiga cikin sa a matsayin su na matafiya, suka je wurin dan saboda kwana a wurin, domin almabit kenan dare ya yi musu wajen kenan. Yayin da suka shiga, fan hadara sakharatun min aljabali. Sakhara shine irin fallan dutsen nan mulmulalle. Fan hadara sakharatun, sai wani mulmulallen dutse ya gangaro, min aljabali, daga saman babban dutsen, fasaddat alaihim alghar, sai ta toshe ƙofar kogon. Irin mulmulallen dutsen da zaka kamar dora shi akai akan dutse, kaga za ga wani mutum 10 kai mutum 100 ma ba za su iya ɗaukar sa ba. To sai ya gangaro daga sama kawai, Allah ya turo shi sai zo ya toshe kogon dutsen da suke ciki. Su suna ciki kuma ya rufe ƙofar, ba halin fita kenan. Faqalu, sai suka ce da junansu, innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhra, wallahi ba wanda ya isa yau ya tsamar da ku daga wannan mulmulallen dutse da ya toshe ƙofar kogon nan, illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum, sai fa in za ku roki Allah da kyakkyawan aikin ku, wato ku yi tawassuli da kyakkyawan aikin da kuka taɓa yi.
Qala rajulun minhum, sai wani mutum daga cikin su ya ce, Allahumma in kana li abawani shaykhani kabirani. Yanzu ya tashi zai addu'a ke. Abinda suka ce da juna, ba abin da za a yi sai mu yi addu'a, kuma in mun tashi addu'a kowa ya yi tawassuli da kyakkyawan aikin da ya taɓa yi. Sallah ce, zakka ne, biyayya ga iyaye ne, rikon amana ne. Dama mutum yana iya yin tawassuli da kyakkyawan aikinsa. Ya ce, ya Allah, dan abin da na karanta na Alkur'ani mai girma ka biya mun bukatata. Ya Allah, dan sallah da nake ka biya mun bukatata. Ya Allah, dan da'a da nake ma iyayena ka biya mun bukatata. Dan kare haƙƙin iyalina da nake ka biya mun bukatata. Duk kyakkyawan aiki ya halatta kai tawassuli da shi. Ɗaya daga cikin su ya tashi ya ce, Allahumma ya Allah, domin lafazin Allahumma asalinsa ya Allahu ne, da aka kore kalmar ya daga farko sai aka kawo mimun da shadda a ƙarshe ta zama a madadinta. An gane ko? Da haka ba a haɗa su da juna, ba a cewa ya Allahumma kai bai mai kenan, domin ma ɗinta a matsayin ya take da ohu zan an haliya ya unni da kenan. Ba a haɗa su a juna sai a zarura shari'a a ƙa'idar larabci. Inni idza ma hadathun alamma aqulu Allahumma yalla umma. To wannan kawai a waƙa kina, ba magana ta zabi ba a kawo wannan ke. Yace Allahumma ya Allah, kana li abawani, ina da mahaifa guda biyu, uwa da uba, shaykhani dattijai, kabirani sun manyanta, wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala malan. Na kasance al'adata ta yau da gobe, la aghbiqu qablahuma, bana kawo abin sha na yamma kafin su, ahalan ga iyalina, wala malan ko ga dukiyata. Abin da ke nufi da mal a nan shine kuyangi da bayi da yake da su. Ya ce yana da iyali, yana da kuyangi, sannan kuma ga iyayensa. To kullum baya kawo abincin dare ga kowa, baya bai mutanen gidansa ko ƴaƴansa ko bayansa har sai ya je ya kai ma iyayensa. Wannan aikin menene? Aikin da'a ke. Al-ghabuk a larabce shine abin sha da ya jibinci dare. Su kasan Laraba al'adarsu da can wurin galibin abincinsu shine nono da dabino. Nono, dabino. To nono irin wanda ake tatsowa da yamma dan a yi amfani da shi a abincin dare sai su ce masa algabuk. Wanda yake na safe sai su ce masa asabuh. An fahimta ko? To sai ce la aghbiqu qablahuma, ba na tanadar abin sha na abincin dare qablahuma kafin iyayena, ahalan ga iyalin gidana, wala malam ko kuma bayina, ba na yin haka. Fa na abi talabu shajari, sai neman ganyen bishiya yayi nesa da ni. Wato yana da dabbobi da yake kiwata su, ya je samu bishiya ya hau kai ya kaɗo ganyen dan su ci. Yace to na kurkusan duk ya kare, sai muka tafi nesa dan kiwo. Yawman wata rana, falam urih alaihima, ban dawo wurin mahaifana ba da yamma kamar yadda na saba da maraice ɗin nan, hatta na ma har sai da suka yi bacci. Fa halamtu lahuma gabuqahuma, sai na je na tatso musu nonon su da na saba ba su. Fa wajadtuhuma na'imaini, sai na samu su biyan duk sun yi barci. Fa karitu an uqizahuma, sai na ga bai dace ba a ce in farkar da su suna barci, na yi rashin ladabi ga mahaifana. Wa an aghbika qablahuma ahlan aw malan, kuma bai dace ba in bari cikin iyalin gidana ko bayina wani ya sha abincin nan na dare kafin ya ci abincin dare ko ya sha abin shan nan kafin iyayena, wannan kuma ban kyautata musu ba. Ka ji fadan Allah. To yanzu ya za a yi kenan? Falabistu, ya ce sai na zauna a yadda nake. Wal qadahu ala yadi, kofi yana hannuna. Al qadah shine babban kofi irin wanda ake zuba a ƙananan kofuna, an gane ko? Wal qadahu ala yadi, kofi na hannuna, an tazur istiqazahuma, ina sauraron farkawarsu, hatta baraka alfajr, har sai da alfajr yake to. Wasibiyatu yatadaghawna inda qadami, ga asibiyatu ƙananan yara ƴaƴana, yatadaghawna suna kuka na yunwa, domin addugha'u shine kuka da ke nuna wani abu ya dame ka, kamar kukan yunwa ke.
Na'am.
Ga yara ƙanana suna kuka inda kadami, daidai kafafuna, amma na ƙi in ba su abincin dan ina ganin in na gabatar da su akan iyayena ban kyauta ba, in na farkar da iyayena kuma nan ma ban kyauta ba. Fastaiqaza, iyayena biyu suka farka, fashariba ghabuqahuma, suka sha abin shan su. Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtigha'a wajhika, ya Allah in wannan abu da na yi na aiwatar da shi ne dan neman yardarka, fa farrij anna ma nahnu fihi, ka kuranye mana abin da muke cikin sa, min hadhihi sakhra, Na wannan mulmulallen dutse da toshe ƙofar wannan kogi. Fanfarjat shay'an, manzon Allah ce sai ƙofar kogon ta dan buɗe kaɗan. La yastati'una al-khuruj minhu, ba za su iya samun ikon fita daga ciki ba. Ya dai dan buɗe ta yadda kila in sun ga waɗansu za su wuce sa ce bayan Allah ku zo ku taimake mu. Qala al-akhar, ɗaya kuma sai ya ce to Allahumma innahu kanat li ibnatu ammi, ya Allah ina da wata yar baffana, ibnatu ammi, ni da mahaifinta ne, wato da babana da babanta kamar wa da kani suke. Kanat li ibnatu ammi kanat ahabba an-nas ilayya, ta kasance ita ce mafi kaunatuwar mutane wurina. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu ar-rijalu nisa, ce ina kaunarta kamar yadda ka san mafi tsananin soyayyar da namiji ke wa ya mace. Fa aradtuha ala nafsiha, sai na neme ta wa kanta, ma'ana na neman aikata alfasha da ita. Famtana at minni, ita ko sai ta ki, hatta alammat biha sanatun min sinina, har sai da wata shekara ta fari ta kewayo a kanta. Ana ƙarancin abinci, an yi ƙarancin ruwan sama, kamfan ruwan sama ta haifar da yunwa a gari. Faja'atni, sai gashi ta zo wurina, larura ta koro ta. Fa ataituha 20 wa mi'ata dinari, na yadda zan ba ta dinari 120, ala an tukhalli baini wa baina nafsiha, kan cewa ta bani dama in yi duk abin da na ga dama da ita. Ta yadda da haka din. Fa fa'alat, sai ko ta amince da haka. Hatta idza qadartu alaiha, har sai da na sami ikon aiwatar da abin da zan yi da ita. Ma'ana kenan kila ya cire tufafinta, yana tsakankaninta, ba abin da zai aiwatar. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, falamma qa'adtu baina rijlaiha, yayin da na tsuguna a tsakanin kafafunta, kaga ba abin da riƙe sai auka mata. Qalat, sai ta ce da ni, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokar Allah. Wala tafuddal khatama, kar ka yadda ka sa wannan zobe illa bi haqqihi, sai da haƙƙinsa, sai ka biya farashinsa. Kar ka buɗe wannan zobe sai da farashinsa. Abin da take nufi, kar ka kawar da budurci na ba tare da ka biya sadaki ba, sai in ka biya sadaki an yi aure. Shine ma'anar wala tafuddal khatama illa bi haqqihi, wato sayan magana ne. Fataharrastu min alwuqu'i alaiha, sai na kyamace in auka akanta, na samu damuwa inda zan auka akanta akwai damuwa ce. Fansaraftu anha, sai na kawar da kai na barta. Wa hiya ahabbu an-nas ilayya, ita ce kuma mafi kaunatuwar mutane gaba ɗaya wurina. Inda za a tambaye ni duniya wa kafi so, zan ce ita. Wa taraktu adh-dhahaba alladhi a'taytuha, na ƙyale zinariyar da na bata 120, na bar mata, na ce tashi kije. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhika, ya ce ya Allah in na aiwatar da haka dan neman yardanka, fafruj anna ma nahnu fi, ka kuranye mana, ka yaye mana abin da muke cikin sa. Fanfarajat as-sakhratu, sai wannan mulmulallen dutse ya kara budewa haka kaɗan. Ghaira annahum la yastati'una al-khuruj minha, sai dai ba za su iya fitowa ba duk da haka, ya dai kara budewa. Yanzu guda biyu sun yi nasu, saura nawa? Saura na uku. Wa qala thalis, sai na ukun su ya ce, Allahumma inni sta'ajartu ujara, ya Allah aikin alkhairin da zan tuno na taɓa yi, inni sta'ajartu ujara, ne na ɗauki yan aiki. Al ujara jam'i na ajir, al ajir shine lebura. Ista'ajartu, na ɗauko lebura ko na ɗauko ɗan aiki mai kwadago. Wa ataituhum ajrahum, suka zo suka mun leburanci, na baiwa kowa ladansa. Ghayra rajulin wahid, sai wani mutum ɗaya, taraka alladhi lahu wa dhahaba, ya bar abin da ya kamata ya karɓa na ladansa ya tafi. Fa sammartu ajrahu, sai na hauhawar da wannan ladan nashi. At-tasmir ko al-istismar shine investing, investment. Sai na hauhawar da dukiyar. Ga kuɗin leburancin sa na yi ne bai zo ya karɓa ba, sai na sa shi cikin dukiyata ina kasuwanci. Da na samu riba in ware kaza nashi kaza nawa, da na samu riba kaza nashi kaza nawa. Yau da gobe hatta kafarat minhu al-amwal, har a sanadiyar wannan kuɗin leburancin na yini guda ko na kwana kaɗan dukiyoyi suka yawaita. Faja'ani, sai ya zo min ba da hinin, bayan wani lokaci. Fakala, ya ce, ya Abdullah, ya kai bawan Allah, addi ilayya ajri, ba ni ladana na kwadago na kuɗin leburanci na da nairan nan.
Fa qultu lahu, sai nace da shi, kullu ma tara min ajrika, kullu ma tara min ajrika, duk abin nan da ka gani gaba ɗaya yana daga cikin sakamakon ladanka na aikin da kai mun. Min al-ibli, ga raƙuma, wal Bakari, ga shanu, wal ghanam, ga tumaki da awaki, wal raqi, ga bayi. Ka ji dan Allah, amana ce. Kila ₦100 ce, ₦200, sai sa ta cikin kasuwanci. Duk inda aka samu kuɗi sai ce ga riban ₦200 ɗinsa, ga riban ₦200 ɗinsa. Yau da gobe, yau da gobe, kuɗi suna yawa, kaga riba ma dole za ta karu. So kai ₦3,000, 4,000, kaga riba za ta karu. Da haka da haka kuma sai ga wani mai amfani na kaddara sai ya sai masa, sai ya sai rakumi, sai ya sai tinkiya, sai ya sai akuya, sai ya sai bawa. Duk inda ya ga wani mai abu mai amfani irin wanda ya san zai so wa kansa wannan alkhairin, sai ya sai wa wannan lebur. Bai fi san shi ba, tsammani yake wata rana zai zo. Sai duk abin da ka gani na wannan dukiyar gaba ɗaya wato naka ne. Ga tumaki, ga awaki, ga shanu, ga raƙuma. Fakala, sai ya ce, ya Abdullahi, la tastahzi bi, ya ce bawan Allah, kar ka mai izgili. Izgili leburancin yan wani lokaci gangani ga lokacin na fara kuma ka ce tunda wani. Fa qultu, sai nace, inni la astahzi bika, ba izgili nake maka ba. Fa akhadahu kullahu, ya ce da ya gane da gaske nake sai ya karɓe duk wannan dukiya ta shi, shanu, raƙuma, tumaki, awaki, bayi. Fastaqahu, ya kora kayan sai ya tafi. Falam yatruk minhu shay'an, bai bar komai ba, ko irin ladan aiki shi ma ba ya masa leburanci ba, ko ladan bai ba. Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtiga'a wajhika, ya Allah, idan na aiwatar da haka domin neman yardarka, fafruj anna ma nahnu fi, yaye mana, kuranye mana abin da muke cikin sa. Annabi ya ce fan farajat as-sakhratu, sai wannan katon dutse gaba ɗaya ya buɗe. Fa kharaju, sai suka fito, yamshuna, suka yi tafiya. Muna hadisi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Me ya alakar wannan hadisi da wannan babi? Kyakkyawan niyyar su ko? Kyakkyawan niyyar su wajen wancan mu'amala da suka yi. Da Allah bai karɓa ba, da ba kyakkyawan niyya a ciki, da tawassuli da wannan abu ba zai amfana da su ba. Sannan kyakkyawan niyyar su, yadda suka kyautata su ga Allah cewa abin da suke ciki in sun roki Allah, Allah na iya biya musu buƙata. Wannan kaga ta kyakkyawan niyya ce. To wannan hadisi yana da abubuwa da dama. Tambaya ce, ya haƙuri, ya haƙuri gaba.
Za a wuce wurin.
Eh, ya haƙuri, na ji duk da haka. Wannan hadisi yana da abubuwa da dama, karkai nesa. Wannan hadisi yana da abubuwa da dama da za mu iya fahimta daga ciki. Kaɗan daga ciki, malamai suka ce hadisin na nuna falalan biyayya ga iyaye. Za ka iya sa shi a cikin babu mai biyayya ga iyaye. Sannan kuma hadisin na nuna falalan nesantar haramun. Za mu iya sa shi a cikin babin da yake nuna mai falalan nesantar haramun, musamman zina. Sannan hadisin na nuna falalan riƙon amana. Za mu iya sa shi a babin da yake nuna riƙon amana da falalansa. Ga wannan bala Allah yake duke roni. Sannan hadisin na nuna karamatul auliya, karamomin waliyai. Dan ba karaman karama bace kai addu'a nan take kamar yankan wuka Allah ya karɓa. Wannan ai ba karaman karama bace ba. Da dai abubuwa da dama da za su yi shiga ƙarƙashin hadisin wanda lokaci ba zai ba mu dama mu yi su ba, sai mu dakata a nan gurin. Abin da muka faɗa zai dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah. Bala ya kiran sallah, kai ne mai tambayar farko insha Allah.
Allah ya saka.
Kenan yake, me kenan yake faruwa tsakaninsa da shi iyalin nasa?
Kana tambaya kan cewa ciyar da iyalinsa wajibi ne, ciyar da kuma iyayensa kuma wajibi ne.
Eh. Eh.
Gashi kuma yara suna ta kuka ma bai ciyar da su ba, kuma ba nuna yayin laifi ba.
Bai ciyar da su ba. Eh.
Abin da yake so ya fahimta kenan, wai bai yi laifi ba tun da ya hana
Eh. Bai laifi ba.
Eh, shi ne dama laifin nake nema.
Bai laifi ba. Kaga ko da dukkan su suna da haƙƙi, haƙƙin iyaye ya fi ƙarfi.
Yawwa, shi ne
Saboda hadisin annabi da yake cewa wani ya tambaye shi, man a haƙƙun nas bi suhbati, waye mafi haƙƙin mutane wajen in mu'amalance shi? Annabi ya ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Mahaifiyarka. Na uku ya ce sannan mahaifinka. Kaga ya ce a haƙƙun nas, wanda nas ɗin ya shafi kowa da kowa, hatta ƴaƴansa da matansa duk suna ciki. Haƙƙin iyayensu sun fi wannan girma a kai, da haka ya fifita wancan a kai. Wannan kenan. Sannan kuma waɗancan shari'a da take kafin mu ce annabi ya kawo a matsayin ba da labari, a lokacin ba hukunci ke ginawa cewa wanne ne ko wani ba.
Haka.
Ka fahimta da kyau?
Na fahimta.
Amma abin da kisa take korwa na tawassuli da ayyukan alkhairi da kyakkyawan niyya da menene, wannan ya shafi kowa da kowa.
La tahtalifu zalika shari'atun an shari'atin ukhra. Yawa.
Salamu alaikum.
Ah, na'am.
Da su malam ya bayyana kan idan mutum ya fito gidansa da niyyar zai shiga masallaci, sannan sai ya samu wani dama da shi kafin ya je masallaci. Malam kamar ya
Da ya gama kuma ya zarce masallaci, yana da ladansa.
To wannan da ya fita gida da ladan cewa zan je masallaci, daga masallaci zan je wani gu. Takowa daga gidansa kafin masallacin nan yana da ladansa. Bayan fitowar masallacin fa?
Wannan ba a yi bayani ba. Annabi ya bayyana ladan tafiya masallaci, amma lada a wajen dawowa gida wannan bai bayyana sa ba. Ka fahimta ko? Saboda haka ko da gida ka dawo ba ma cewa kana da ladan da hadisin bai nuna ba. Sai in fa mun samu ruwaya da ta nuna haka. To balle sana ko mutumin da ya tafi wani waje. Mai tambayar farko da suke rubuce yana magana kan littafin al-majmu'atul mubaraka fi salawatul ma'sura wal a'mal al-mabrura. Me ingancin hadisan da ke ciki? Ban taɓa karanta littafin ba, da haka ba zan iya hukunci kan hadisan da ke ciki ba. Wallahu a'lam. Wannan kuma yana cewa ina zan samu tafsirin da kai dangane da al-qunut ɗin nan da yake nuna la yufidu dawam. Ka duba cikin tafsirin Ibn Kasir, shi zan iya tunowa yanzu. Ina jin tafsirin Nasir Sa'adi da tafsirin Ibn Jarir Tabari da sauransu, ko musamman littattafan aqida wanda suke magana akan nusus lawa'id, su za su wayar ma kai akan wannan matsala sosai da sosai. Wannan kuma yake cewa game da mutum wanda yake aikata zunubai ko da yaushe kuma bayan baya kyautata aqidarsa, shi ma zai dawama a wata kokowa? Yanzu idan ana magana da ba aqida, ai baka magana ga zunubi dama. Mutumin da baya da aqida kuma ya rushe masa, ma'ana kana nufin ba musulmi ba ne ba kenan. Dan duk mutumin da baya da tauhidi, baya da aqida, kaga bai zama musulmi ba. To idan mutum ya mutu sakamakon rashin imani na gari, wannan ai shi dama zai dawo ne cikin wuta. Allah ya tsare.
Amin.
Game da kisa, menene hukuncin yan daba? Me hukuncin yan daba? Yan ta'adda ne yan daba, mufsiduna fil ard ne. Hukuncin yan daba inda ana dokar musulunci, an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Dan za su yi gargashin wannan aya, alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada, wanda suke yin fasadi cikin ƙasa, hukuncin su ko dai a kashe su, ko a tsire su, ko a sare hannun dama da kafar hagu, ko a kore su daga ƙasa. Kamar da malamai suka yi saɓani me ya sarewa, me ya kaza, me ya kaza, amma dai wannan shine hukuncin su inda akwai shari'a musulunci. Dan daba dan ta'adda ne, zai iya farwa kowa ya yi kisan kai, zai iya hasarar dukiya, zai iya kona wuri. To alfasadu fil ard kuma ga sakamakon su cikin suratul maida. Wai a matsayin wanda yake sallah tare da iyalinsa, yana nan a matsayinsa na bai je jam'i ba. Kare ɗauka dan ya sallah da iyalinsa ta soke masa ba sai ya je jam'i masallaci ba.
Mai wayo ne.
Malam, ko suna da yawa?
Eh, ko suna da yawa, ai dole sai ya je masallaci.
Ko suna da yawa? To.
In suna da yawa iyali kace ba sun danganci mata da yaya ba, ko su zanto akwai maza a cikin su, ko su zanto me mata. Idan sun zanto mata ne kaga su ba dole ne su je jam'i ba, dan me zai tsaya wurin su?
Tsafi ne kawai.
Idan sun zanto maza ne, ko su zanto yara ƙanana, ko su zanto baligai. In sun zanto baligai su ma jam'i kansu ya zama wajibi, dan me zai tsaya da su? In kuma yara ne ƙanana kuma dan me zai tsaya tare da su, tunda su sallar ma ba wajibi bace a kansu.
Assalamu alaikum.
Kuma baya cikin shirya sahabbai da wannan wani abu ne na mutum ya tsaya su gida ya sallar da iyalinsa, haka sahabbai suka yi da an kai to, amma masallaci suke tafiya.
Assalamu alaikum. Malam, to ni kamar ni yanzu.
Abdullahi dan Mas'ud ke cewa zaka ga mutum baya da lafiya amma yana tsakanin kafadun mutane guda biyu, wannan ya riƙe kafadarsa da wannan ta hagu, har sai an zo da shi sahu. Tsayuwar sahu ke sa ya iya tsayawa, amma yan ƙyale shi kadai ba zai iya tsayawa.
Subhanallah.
Yace saboda halartar jam'i wurin su. Yace mai ya shahara a wurin mu ba mutumin da baya zuwa jam'i sai mara lafiya ko kuma wanda yake ya shahara cewa munafiki ne.
Inna
Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce. Yace wannan sallar jam'i din sunnar annabin ku ce, walau taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum. In kun bar sunnar annabi ku za ku bata.
inna.
Malam, mu unguwanmu, masallacin unguwanmu da yake kusa da gidana, ɗan bid'a ne sosai malam. Yanzu wannan an ya zama na samu uzuri akan haka.
Ban gane ba. Magana akan bin yan bid'a ko kar a bi su wannan mun shayi.
A'a, ba zancen bai ba malam.
To menene?
Abubuwan da ake haddasarwa bayan an idar da sallar.
Na me? Shine ayi me?
Yauwa, kamar na farko kaga ba sa cika ruku'i da sujada da wasu abubuwa da yawa haka. Sai ga sallah.
A mutumin da baya cika ruku'i da sujada, kaga wannan ba za ka bi shi sallah ba.
Yau.
Ba wai dan shi ba musulmi ba ne, dan bai iya sallah ba.
To haka muke malam.
Kun gane ko? Wanda ba a bi sallah dama iri biyu ne, ko dai zanto mutum ba musulmi ba ne, kaga ba za ka bi sallah ba.
Musulmi ne amma bai iya sallah ba, kaga ba za a bi shi ba.
Haka ne malam. Wannan shine
An gane ko? Dan annabi yanzu duk wanda baya cikar koyi, baya cikar sujada, baya sallah. Hadisin Khallad bin Rafi, abin da ya faru kenan. Yana zaune, annabi na zaune masallaci, wannan ya shigo ya sallah, bayan ya gama ya zo cewa annabi assalamu alaikum, annabi ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma kai sallah dan baka yi sallah ba. Har aka yi haka so uku, ya ce wallahi ba yadda za a yi sallah saboda wannan, sannan annabi koya masa yadda ake sallah.
Haka ne.
Kaga annabi ya kore masa, ya ce baka yi sallah ba.
Ƙwarai kuwa.
To kaga ya kamata mutum ya kiyaye wannan.
Insha Allah.
Saboda haka ita sallah mafi tsadar abu kenan, duk wanda ya iya ta shine ya kamata ka bi shi.
Haka ne.
Idan ka ga mutum bai iya ba, kanka za ka ɓata lokaci tattare da shi. Mafi tsadar abin da kake so Allah ya karɓa cikin ayyuka kai ba kamar sallah.
Mm.
Dai idan ta gyara sauran ayyuka ana sa ran su gyaru. To dan me kuma za ka yi sakaci da ita? Da haka in za a naɗa liman ba kara ake wa mutum ba, a'a waye yayi sallah shine magana. Ba karar su wani ai dattijo ne muna jin kunyar sa, wanne ne wanne ne, ba magana wani jin kunya. Ba sallah ku kuke so a karɓa ba? Na'am.
Allah shiga mata malam.
Salamu alaikum malam, akan maganarsa.
Wannan mutumin na uku wanda ya bar abin nan ɗinsa.
Eh. Eh.
To ya tafi ne kawai, ya tafi bai shaida ma wannan ɗin ba, ko wani abu ne ya fi sa dai ya tafi ya bar.
Ya dai bari ya tafi sa bai shaida masa ba.
Bai shaida masa komai ba.
Eh. Ba cewa ya ajiye mun ba. Shi kuma ya san dan tafiyarsa ai ba nuna kuɗin ta zama sun zama halal wurin sa.
Na'am. Eh.
Ga nan sun yi da makaranta cikin hadisi.
Masha Allah.
Malam, ba zai maganarsa ba zai iya gaya wa limamin cewar abin da suke ba daidai ba?
Eh. A yana da kyau faɗa limamin, yana da kyau gyara. Wato idan aka samu limami na kamsa salawatu a unguwa yana wani abu ba daidai ba, ƙoƙari za mu gyara kafin mu yi tunanin cire shi ko yi masa tawaye mu rabu da shi mu buɗe sabon masallaci, sai mu yi ƙoƙarin mai gyarawa.
Gyara.
To hanyar gyara kuma ba lallai ba ne ba sai ta kaina ko ta kan wani.
Mm.
Yanzu da aka zo gashi dattijan ne, kila mu yara muka faɗa masa ba za su yadda ba, zai yadda ba.
Sosai kuwa.
Amma sai mu je mu samu dattijai guda uku sa'annin sa mu tara musu ƙasa mu zuga su, kaga sai su je su same shi masa bayani sai ya fahimta. Saboda akwai dattijai irin ma ƙasar dattijan mu na ƙasar Hausa galibi ba sa karɓar magana daga samari. Da ka ce za ka magana sai ya ba ce kayan rashin kunya, ba nan ba kwanan ake katse maka majina.
Mm.
To kaga wannan kuma ba magana ce ta ilimi, magana ce ta jahilci. To amma shi wannan yaran ya iya, sai ka je ka hada shi da dattijai yan uwansa, ce to gaskiya mu muna son mu riƙa sallah a masallacin nan, ko mu ga kaza, mu ga kaza, mu ga kaza, mu ga kaza, amma muna sa a gyara kaza, a gyara kaza, kuma ba wanda zai wannan sai ku je duk ku zuzzuga su, same su gyara, su faɗa masa ya gyara, in gyara kuma sai yadda za a
Malam, wannan yayi magana a kaina ne. Shi wani limami kuma ilimi yake bayarwa. Yanzu ta yaya za a ɓullo masa wannan?
yi.
Su duk mutan wasu sun amince masa kan haka.
Shi ne matsalar, cewa yana ba da ilimi daban, ya fahimci ilimi kuma daban. Nawa ne yanzu kaga matsalar shi ne mutane na ba da ilimi amma ba su fahimci ilimi ba.
Eh, to ai su sun yarda shi. Haka ne malam.
Kaga da yawa saboda karatunmu na ƙasar Hausa shine tarjama ce ake yi.
Mm.
An gane ko?
Mm.
Tarjama ce ake. Fasalun fi taharati, fasali a cikin tahara. At-taharatu qismani, tahara kashi biyu ce. Taharatu hadasin, tahara ta hadasi. Wa taharatu qawasin, taharatu qawasin. Wala yasihu al-jami'u, duka baya ingantuwa illa bil ma'i tahir al-mutahhiri, sai da ruwa tsarkake mai tsarkake allazi lam yataghayyar. Haka fa ake yi kawai, ana baka ɗaiɗaikun kalmomi na larabci zuwa Hausa, amma ruhin karatun ba za ka fahimta ba.
Haka malam. Haka yake malam.
Duk mutum ya sauke ahalari Ishmawi haka har ya je muktasar du'a haka yake tafiya. Amma idan ka ɗauko wata matsala sai kai masa tambaya cikin ahalari ya kasa baka ansa, ko kai masa tambaya ansar wannan tambayar yana cikin ahalari, ya karanta ahalari ya sauke bai fahimta ba, saboda wannan tarjamar ake da. To nawa ne mutum da ke ba da karatu irin wannan bai fahimci ruhin karatu ba?
Haka ne malam.
To shine babbar matsalar. Ko yi haƙuri, wanda ya kike ta rubuce hakan ya fi ku samun cancanta. Wanda yake cewa mutumin da ya ce alƙur'ani kaɗai zai bi ba zai ba hadisi ba, meye matsayinsa? Duk wanda kaji ya ce zai bi ƙur'ani kaɗai ba da hadisi, to ko dai zato jahili ne, kaga sai a karantar da shi, kuma shi ma ya ji tsoron Allah ya saurari karatu lokacin da ake din ya fahimci addini. Ba a fahimta addini da ka. Ko ya zanto malami ne da ta mummunan nufi, to kaga wannan abin nan dan inkarin hadisin annabi wannan na kai mutum zuwa ga kafirci. Mutum ya ce ba ruwan shi da hadisi, to da me zaka dogara? Zai ce da Qur'ani. Ta wata hanya ka bi ka tabbatar da shi wannan Qur'anin Qur'ani ne? Kaga ta hanyar hadisi ce. Dan kai yanzu kana raye karni na 14 bayan hijira, ba kai ne ka gane wannan Qur'anin daga Bakara zuwa Nasi ɗin nan Qur'ani ne ba, malamin ka ne ya faɗa ma, shi ko malamin sa ne ya faɗa masa, shi ko malamin sa ne ya faɗa masa, doriya har ta kai zuwa ga sahabbai ne suka ji.
Annabi ne ce wannan Qur'ani ne. Maganar annabi cewa wannan Qur'ani ne, ya suna wannan maganar?
Hadis.
To ya kai ka tabbatar da Qur'ani babu hadisi? Yayin da kace ba za ka yarda da hadisi ba, ba ruwanka da hadisi sai Qur'ani, ka rushe kanka. Qur'ani ma yanzu babu ruwanka da dan ta ina ka samu Qur'ani? To kaga kenan mai irin wannan ra'ayin sai ka samu akwai jahilci ƙwarai da gaske a ciki. Kuma yayin da ka riƙe Qur'ani kadai ba ruwanka da hadisi, Qur'anin kuma shi ya zama kishiyar ka kenan, tunda Qur'anin ya ce ka ba hadisi, kai kuma sai ka ki, kaga baka riko da shi ba kenan. Saboda haka wannan dai matsala ce wadda galibi jahilci ke haifar da ita. Allah shi ba mu ilimi mai amfani, kuma Allah shi kore son zuciya ga barin. Assalamu alaikum.
Akwai tambaya malam.
A sai
Bashi.
Wani a ciki? To ai baka kawo yanzu da wuri gaskiya, ba za mu ƙara ko minti ɗaya ba kan haka. Darasi na gaba sai ka fara bani tun kafin a fara karatu dan ya shiga cikin kasa.